Masu kuɗi, ku riƙe kuɗinku. Nan gaba idan duniya ta kai ƙarshe, mutum da sadakar shi ma zai ɗauko yana yawo yana neman wanda zai ba, wallahi ba wanda zai ansa. Zakka ta dukiyar shi zai zo ya cire yana so a ansa, ba wanda zai ansa. Kowa ba wannan ne ke gaban shi ba yanzu, ba wanda zai ansa. Balle ma ka yi ka samu lada, ba wanda za ka yi aikin balle ka samu lada a wurin shi, babu, ba wanda zai ansa. To mutum ya ga wani a cikin kabari ya riƙa gurin ina ma da shi ne a ciki ma yanzu. Saboda haka in mutum zai alkhairi yayi tun lokaci bai lalace, bai kare ba, tun dama bata sulle ma mutum ba. Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam: la tad'u ala anfusikum, kada ku riƙe ma kanku mummunan addu'a. Wala tad'u ala auladikum, kada ku riƙe mummunan addu'a ga 'ya'yanku. Wala tad'u ala amwalikum, kada ku riƙe mummunan addu'a akan dukiyoyinku. La tuwafiqu min Allah sa'atan yus'al fiha ata'an fayastajiba lakum, saboda kada ku yi daidai da lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ake roƙon shi yana badawa, shi kuma sannan ku yi daidai da kun yi wannan addu'a sai ya ansa maku kuma abinda kuka faɗin. Saboda akwai lokacin da duk abin da aka nema bayarwa kawai yake, bayarwa kawai yake yi. To in kun nemo mugu a lokacin nan kuma yana rabo, duk har da shi za a rabo muku. Ya fito ko? Saboda haka kada a yi. La'anna maqsudad du'a minhu jalabun naf'i, domin ai manufa addu'a shine a nemi amfani, a kawo amfani, wa daf'i darri, kuma a tunkuɗe mummuna. Fa inna du'a ala ha'ula'i, to yin addu'a akan waɗannan abun da aka jero, la maslahata wara'ahu, babu wani amfanin da zai biyo baya. Mutum ya makan shi mummunan addu'a, ko ya ma 'ya'yan shi, ko ya ma dukiyar shi, to ya menene amfanin da za a samu? Babu amfani. Alhali ma abun ma zuwa zai dawo mutum ma. Bal huwa dararul mahdu ala da'i nafsihi, wannan cuta ce tsantsa ga shi kanshi wanda ya addu'an, abin zai dawo masa da sharri. Bal amarana shari'u, mai shari'a ya umarce mu ne an nada uwa li anfusina. Kun ga wancan fa ala shine ai mummuna, amma li shi kuma wannan na amfani. Ku lura da abin bambanci shi. Bal amarana shari'u an nada uwa li anfusina wa li ahlina bil khair, ai mai shari'a ya umarce mu ne mu yi makawunan mu da iyalan mu addu'a ta alkhairi. Dakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an Abi Salama wa qad shaqqa basruhu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya shiga wajen Abu Salma, a lokacin nan idanun shi ya daga kenan, kaman za a cire mai rai. Thumma qala, sai ya ce: inna ruha idha qubida tabi'ahu al-basar. Yace ai rai idan an karɓe shi, asali ido yakan bi shi. Idan aka cire ma mutum rai aka yi sama da shi, sai rai ya bi ran, yana ta kallo, yana ta kallo har ya kai inda ya bace masa, sai shi kuma ya tsaye haka nan tunda an riga an cire ran. Shi yasa ake so da mutum ya mutu, in an zo aka fara zuwa kan shi, a shafa masa abun nan, a dawo da shi, a dawo da idanun nan. To haka annabi yayi.